Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 22. Kallon yarinyar da Hajiya ke cewa wai ita ce zaɓin da ta yi wa Haisam Hafsat ta yi. Humaira na ganin irin kallon da Hafsat ke yi mata, ta yi ƙasa da kanta cikin sanyin jiki ta ce, "Ina wuni." A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Hafsat bata ma samu damar yin magana ba, kawai janyo hannun Haisam ta yi ta ce, "Yaya, anya Hajiya ba haukan tsufa ke damunta ba? Duba fa ka ga yarinyar da take cewa za ka aura. Abin kunya ne ka nuna wa abokananka wannan abar ka ce wai matarka ce." Mai da dubanta ta yi ga Hajiya ta tuna ta mai da dubanta ta yi ga Hajiya. Da tun lokacin da Hafsat ta kira ta da haukan tsufa, ta saki baki tana kallon ta. Dariyar rainin wayo ta yi ta ce, "Yanzu Hajiya, ko ke yaya ya ce wa zai auri wannan za ki yarda? To dube ta fa, wata 'yar ƙauye da ita. Despite the fact of villager, she is too young. How you think they deserve?" Kin ga Hajiya, shi fa yaya ba son ta zai yi ba. Kin ga Hafsat, kar ki ja na tsine miki wallahi. Dan ubanki ina ce taƙamar ki boko ne kike wani lanƙwasa wuya. Ita an ce miki bata yi karatun ba ne? Sa'annan da kike cewa ba zai aure ta ba, shin ke ce uwarsa? Ko shi ne ya faɗa miki ya ce baya son ta? Ki dube ta da kyau. Wallahi saboda kawai ina son Haisam ne zan yarda na bashi ita ya aura. Ta fi ƙarfin shi a yanda ya tsufa a gida ɗin nan. Wata shegiya ce za ta so shi? Mutum ya fi shekara 30, amma ban dubi wannan ba na amince na bashi auren jikata. Dube ta ki gani, kyakkyawar gaske. Wannan ba don maraici ya taɓa ta ba ma, da irin Larabawa ce. Idan ma har yana son karatun, zai iya maida ita makaranta. Yo, da wani bokon ma ai gara zaman gida. Saboda ke dai naki bokon babu abin da ya ƙare ki da shi sai rashin mutunci da rayuwar ƙarya. Idan da bokon ne yake sa a auri mutum, ke me ya hana biki auren ba? Sakarya mara mutunci. Wallahi idan kika mini katsalanda a cikin maganar nan, zan samu da ya aurar da ke ga duk wanda ya ga dama. Ke ko sadaka ne ma sai ya bayar da ke. Ya ƙulu Hafsat ta ƙulu. Wato tun yanzu Hajiya ta gama ba da ita a gaban wannan shegiyar yarinyar. Lallai dole ta ɗauki mataki. Idan ita ba a ji nata ba, za ta tafi ta zuga Rumaisa ta zo ta ga 'yar ƙauyar matar Haisam. Duk abin nan da ake yi, Haisam bai ce komai ba, sai ma farin ciki da ya lulluɓe shi. Ya san Hajiya za ta tare masa wannan yaƙin. Kai kuma bari ka ji, ko kai ka kawo min wasa a cikin haɗin nan, wallahi zan sa Madu ya saɓa maka. Idan ma ba kana lusari ba, yaushe za ka bari a gabanka ƙanwarka tana kushe matar da za ka aura kuma baka ci ubanta ba? Hajiya, shin me kike so in ce ne? Idan na amince wa zaɓinki while nan ko? Shin Hajiya, me kike so? Ina ce idan na amince wa zaɓinki shi kenan ko? Haisam ya tambaye ta yana kafe ta da shanyayyun idanunsa. Cikin tabbatarwa Inna ta ce, "Ba shi nake so ba, saboda ban da matsala da wannan, na san ya zama maka dole ne ka amshi tayina dama." Murmushi ya ce, "To na amince." Cikin firgici Hafsat ta ce, "Yaya, ka yi hauka ne da za ka biye wa maganar Hajiya? Me za ka yi da wannan? Ka dube ta fa, wannan na san ko Rumaisa za ta girme ta. You have to find the classic lady and educational one. Amma ba ka biye wa Hajiya ba, ka auri illiterate and youngest." Cikin tsawa Haisam ya ce, "Ya ishe ki Hafsat. Ke ce za ki zauna da ita ko ni? Zaɓin Hajiya ne kike kira da haka? To bari ki ji, ko da kuturwa Hajiya ta zaɓa min, zan aminta da zaɓinta, domin kuwa ita ɗin uwa ce a gare ni ba kaka ba, saboda ta yi ɗawainiya da mahaifiyata ba ta yi da ni ba. Ke ko da ma a ce ba ta raine ni ba, zan mata biyayya saboda ni na san darajarta. Ita ce ta yi silar samuwar mu har ke da baki ɗauke ta a bakin komai ba. Mahaifi ta haifa mana, me yasa a kullum kike nuna ita ɗin ba ta da mutunci a gare ki? Ke baki san kowa ba sai kanki? To na amince zan auri matar da take so idan ke ce uwata ki tsine min a daren nan. Kin ga wannan yarinyar, da ke da ita duk ɗaya na ɗauke ku saboda ƴan uwa kuke. Bayan haka akwai wani abun ne? Ƙila idan baki yi hankali ba nan gaba za ta fi ki matsayi a gona.
Saboda ni bana son rashin tarbiyya. Kin sani wannan shine mafarin rashin jituwar mu. Kamar wacce aka kafe, haka Hafsat ta yi a wurin. Ta ma kasa motsi, ta san iyakar kunya ta gama jinta. Ga banzar yarinyar nan a zaune. Lallai sun zo da al'amarin da dole ta ɗauki mataki a kai. Bata sake magana ba, ta fita ta bar falon, zuciyarta kamar za ta fashe. Shishshekar kukan Humaira ne ya fara tashi, tun tana yi a ɓoye har ta kasa ɓoyewa ya fito fili. Haisam kasa ce mata komai ya yi, kawai sai da safe ya yi wa Hajiya ya yi tafiyarsa, saboda shi kansa ranshi ya ɓaci. Ba yanzu ya kamata ki yi kuka ba Humaira, idan kana son abu to za ka jure komai saboda ka yi yaƙi a kan shi. Ni na yi miki alƙawari babu wacce za ta raba ku da juna domin kuna son junanku. Ba za ki iya jure yaƙi a kan Haisam ba, sai kin saka abu biyu a ranki kuma kin fitar da abu biyu. Na farko, ki saka a ranki cewa ke ma kina da nagartar da duk wata mace mai taƙama take da shi. Sai na biyu, ki saka a ranki cewa yaƙi ne kike yi saboda ƙwato wa kanki 'yanci. Ban amince ki ɗauki cin zarafi ga duk yaran gidan nan ba, duk da bana tunanin za ki samu matsala gun Rumaisa. Za ki fitar da tunanin cewa ke ɗin ba ahalin gidan nan ba ce, saboda na nuna ki a matsayin jinin 'yar uwata, kin ga ke ma kina da iko kenan. Abu na biyu, ki cire tsoro a ranki saboda baki ga komai ba, wannan somin taɓi ne. Na tabbata uwarsu za ta miki fin wannan abin da Hafsat ta yi. Idan kina buƙatar sanin wani abu, ki tunkare ni kai tsaye saboda bana so a cutar da ke. Tabbas an kawo gaɓar da zan nuna wa Binta cewa ina da iko ni ma, kuma ba wai ta fi ƙarfi na ba ne, na saka mata ido ne. Dan ta ga na saka mata ido ne tana cin karenta babu babbaka, ta hana ɗana sakewa. Har Hajiya ta gama zancenta Humaira bata bata amsa ko guda ɗaya ba. Ganin ba za ta yi magana ba ne ya sa Hajiya ta ce, "Tashi mu je mu kwanta." A ɗakin Hajiya suka kwanta, a cewar ta mutum ma rahama ne, ta fi so su riƙa kwanciya a tare. Sai da bacci ya ɗauki Humaira tukunna Hajiya ta tashi salloli ta fara yi. Dama ita ba ta wani isasshen bacci, tana raya rabin darenta ne da bauta ga Ubangijinta. Ita ɗin mace ce mai ibada, shine abin da ya fara kawo saɓani tsakaninta da Momi. Saboda a lokacin sam Momi ba ta sallah cikin lokaci, ita kuma Hajiya ba ta gani ta ƙyale, haka za ta matsa mata har sai ta tashi ta yi. Ita Momi tana kallon haka a matsayin sa na dole. Tana kallon haka ne a matsayin sa ido irin na uwar miji. Hankali a tashi Hafsat ta isa sashen su, bata ma kula da Momi da take zaune a falon ba. "Ke Hafsat, lafiyar ki kuwa?" Momi ta tambaye ta. Juyowa ta yi da gudu ta faɗa jikin Momi, sai a lokacin ta samu damar yin kuka. Cikin tsawa Momi ta ce, "Ba na son sakarci, idan ba za ki faɗi abin da aka yi miki ba, ki tashi ki bani guri." Cikin kuka Hafsat ta ce, "Momi, kamar ni ce Hajiya za ta wulaƙanta saboda banzar 'yar ƙauye, wai ki ji fa me take cewa, za ta sa Daddy ya ba da ni sadaka." Katse da Momi ta yi da faɗin, "Wace 'yar ƙauyen kuma?" Ta ce wai ita ce matar da ta saɓa wa Yaya Haisam. Sai ma kin ganta Momi, ko girman Rumaisa ba ta kai ba, kina ganin ta kin san 'yar ƙauye ce. Ni yanzu na daina maganar son aurensa saboda abin kunya ne a gare ni. Ƙawayena su ga kucaka kamar waccan yarinyar Asma'u. Kawai yanzu Umma ke nake ji, a yanda kike son Yaya ya auri Fina, na san za a samu matsala saboda kishin tsiya ne da ita. Kuma fa da a ce wata classic ce sai ka iya yin haƙuri ku zauna. Shiru ta yi don jin me Momi za ta ce. Sai da ta ja numfashi kana ta ce, "Hafsat, kika ce kin janye ƙudurinki akan Haisam ko? To shi kenan, yanzu ne zan nuna wa Hajiya iyakarta. Tabbas sai na rushe wannan ƙudurin nata." Cike da jin daɗi Hafsat ta ce, "Momi, me za ki yi?" Murmushi Momi ta yi ta ce, "Kika ce ai yarinya ce ko?" "Sosai ma Momi, sai ma kin ganta, amma kamar ta yi mini kama da wacce na sani." Dariya Momi ta yi ta ce, "Sam ba za mu nuna rashin amincewa da ita ba. Dole ki yi ƙoƙari ta saki jikinta da ke. Za mu yi amfani da wannan domin korarta daga gidan nan, dole za ta tafi. Kuma wallahi Haisam bai da mata sai Nafisa matuƙar ina raye." Sai da Hafsat ta harare ta da gefen ido, jin cewa wai Haisam Fina zai aura. Wani lokacin sam Momi ba ta da tunani, ita yanzu ko an faɗa mata cewa zan daina son Yaya za ta yarda? Ni ma lokaci ya yi da zan yi amfani da Momi domin cimma ƙudurina a kan Haisam, domin shi ɗin mallakina ne ni kaɗai.
Zan yi koma menene domin janyo shi zuwa gare ni. Katse mata tunani Momi ta yi da faɗin, "Ban yarda ko Rumaisa ta san shirina ba akan wannan maganar. Kada ki yarda ta san muna da plan. Sanin haka zai iya zama mana matsala domin na tabbatar sai ta sanar da Haisam. Dole a gaban kowa muna amincewar mu. Dole a gaban kowa mu nuna amincewar mu. Duk da na ɓata shirina tun farko, amma hakan ba zai zama wani matsala ba. Na san tunda yarinya ce ba za ta yi saurin hankalta da shirinmu ba." "Haka ne Momi, bara na tafi na kwanta," Hafsat ta faɗa tana tashi tsaye. Nodding kawai Momi ta yi mata saboda ta yi nisa a duniyar tunanin kalar makircin da za su yi domin ganin an fasa wannan haɗin ba tare da kowa ya zarge ta ba. Sai yanzu ne ta fahimci dalilin da dawowar Haisam. Wato Hajiya ce ta kira shi ko? Lallai kuwa zan ba su mamaki. Da asuba suna gama sallah Humaira ta koma kan gado. Har ta kwanta kuma sai ta sauko kusa da Hajiya ta zauna ganin tana karatun Alƙur'ani. Allah sarki, sai ummanta ta faɗo mata a rai lokacin da suke tare. Komai baccin da take ji, kuma ba za ta bar ta ba ta kwanta. Haka za ta yi karatu, wani lokacin kuma lazimi har sai rana ta ɓullo. Saboda kullum Umma faɗa musu take yi illar baccin bayan asuba. Yana hana arziki kuma yana gadar da mugun mafarki. Har wasu malamai ma suka ce duk mafarkin da ka yi bayan sallar asuba yakan zamo gaskiya. To baka san wane iri za ka yi ba idan ka kwanta. Duk da Manzon Allah ya ce mafarki mai kyau daga Allah ne, saɓanin hakan kuma daga shaiɗan ne. Hannun Hajiya ta gani yana miƙo mata wani sashi daga Alƙur'anin, kasancewar irin wanda ake ɗiba ɗin nan ne, babu musu ta amsa ta fara karatu ita ma. Sai dai ta yi mamakin yadda wani wuri yake bata wuya kamar bata iya ba. Lallai ta yarda da cewa duk ka bar karatun addini da wuni ɗaya to zai barka da shekara. Rabonta da ta buɗe Alƙur'ani tun tana tare da Umma. Haka suka ci gaba da karatu sai da suka ga alamun rana ta fito tukuna suka yi addu'a. Gaishe da Hajiya ta yi cikin sakin fuska, Hajiya ta amsa tare da tambayar ta, "Ya baƙunta?" Murmushi kawai Humaira ta yi. "Kin ga, tafi ki kwanta abinki. Na san kina jin bacci, kafin wacce ke dafa min abincin ta zo. Sai ki ci mu tafi ki gaida mutanen gidan." "A'a Hajiya." "To ki bari na fara aikin kawai kafin ta zo. Kin ga ƙarasawa kawai za mu yi." "Ke 'yar nan bana son iya yi. In kika ina kika iya girki? Kin ga kwanta kawai." "Allah Hajiya, ni nake yi wa Umma na lokacin da muna tare. Ki nuna mini kicin kawai." Ita dai Hajiya bata wani yarda ba, amma saboda kar Humaira ta ji wani iri ya saka ta nuna mata kicin. Duba-duba ta fara yi a kicin ɗin, ta rasa me za ta dafa. Kawai deciding ta yi akan ta dafa musu macaroni jollof. Haka ta fara aikinta cikin nutsuwa har ta kammala, sai kuma ta dafa musu Lipton. Yana kan wuta ne sai ga 'yar aikin Hajiya ta shigo. Gaida ita ta yi da kallo matar ta bi ta, daga bisani ta fara buɗe-buɗe. Ganin abin da ta girka ne ya saka ta faɗin, "Ai kuwa kin kyauta, saboda Hajiya ba komai take ci ba, amma takan ci wannan, shi ma ba sosai ba. Bari ina zuwa na fara shara. Tunda dai har Hajiya ta ce na barki ki yi girkin." Murmushi kawai Humaira ta yi mata. Har za ta fita sai kuma Humaira ta ce, "Am, dan Allah to ko akwai garin kunu sai na dama mata ko za ta sha." Nuna mata inda ake ajiyewa ta yi ta yi tafiyarta. Haka Humaira ta zage ta dama Hajiya kunu, cikin ɗan lokaci ta kammala. Sosai Hajiya ta yaba wa Humaira akan ƙoƙarin da ta yi. ‘Yar ƙanƙanuwa da ita gashi ta iya girki. Haka ta yi ta yaba mata. Suna gama breakfast Hajiya ta ce ta zo su tafi can wurin masu gidan. Kasancewar ta yi wanka tunda ta kammala girki, cike da faɗuwar gaba ta bi Hajiya. Tafe suke Hajiya tana yi mata hira, amma ita sam hankalinta baya wurin. Kawai fargabar yadda za su karɓe ta take yi. Tun a jiya ta fara gaskata maganar Inna. Tunaninta ya katse lokacin da suka saka ƙafarsu a cikin falon masu gidan. Cak numfashinta ya ɗauke domin ganin yadda ahalin gidan suka kafe ta da ido, kasancewar lokacin suke breakfast dukansu. Juyowa suka yi dukansu, hannunta Hajiya ta kama saboda ta kula da cewar a tsorace take. Har dining area Hajiya ta isa da Humaira, har ƙasa ta zube tana kwasar gaisuwa cikin sakin fuska Daddy ya amsa mata. Momi dai ba yabo ba fallasa. "Hajiya, ku zauna mu ci abinci ko?" Daddy ya faɗa cike da girmamawa. Sai da Hajiya ta taɓe baki ta ce, "A'a, ku ci dai Madu.
Mu kan a ƙoshe muke, dama zuwa na yi na nuna maka matar da na ce maka na zaɓa wa Haisam. Ƙasa Humaira ta yi da kanta jin abin da Hajiya ta ce. To Hajiya, mu ƙarasa falo, ai ba za a yi magana a nan ba ko? Cewar Momi. Da mamaki Hajiya ta ɗago tana kallon ta, jin furucinta yau babu rashin arziki a ciki. Dukansu tashi suka yi suka koma falo. Bayan sun nutsu Dadi ya ce, "Hajiya, ya sunanta?" Washe baki Hajiya ta yi ta ce, "Ai takwarata ce. Ita ma Aisha ne sunanta, amma muna kiranta da Humaira." "Allah sarki Hajiya, ki ce uwar masu gida ce," Dadi ya faɗa yana dariya. "To sannin ki mama na, amma a wane mataki kika tsaya a karatu?" "Haba Alhaji, ina ce aurenta aka ce Haisam yayi zai yi. Idan aka bijiro da maganar karatu kaga abin zai ɗauki lokaci. Ni kuma bana son Haisam ya ɗauki lokaci babu aure. Ko ya kuka ce?" Momi ta faɗa da murmushin yaƙe a fuskarta. Kowa da ke wurin ya yi mamakin jin lafazin Momi. To ko ta sauya ne? Dadi ne ya katse shirin da faɗin, "Haka ne Hajiya, amma so nake na ji. Idan ta fara karatu ne kin ga sai ta koma makaranta. Ko auren aka yi na tabbatar Haisam zai bar ta ta ci gaba da karatu." Shiru Momi ta yi saboda ba ta son ta ci gaba da magana a zarge ta. Amma fa za ta yi koma menene don ganin an wofantar da maganar karatun. Saboda idan ta yi karatu Haisam zai iya so ta zuwa gaba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Ma'assalam.